Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Ƙoshin Wahala kashi na 16. Oga, mun gano yarinyar da wannan ɗan matsiyaciyar yake so. Mu kashe ta ne ko kuma mu bar ta? Cewar ɗaya daga cikin yaran Alhaji Damas, baƙiƙirin da shi kamar zunubi. To a nan muka kwana, yanzu kuma shirin namu zai ɗora. Sassanyen lemo Alhaji Damas ya sha, sannan ya ce, "Ni ba na taɓa yin abuna ba tare da na yi wa mutum mai kankat ba. Ba za ku kashe ta ba, amma za ku yi mata ƙanin mutuwa ta yadda zai san cewa ni da shi ba ɗaya ba ne. Ta yaro kyau take yi ba ta fa ƙarko." Ya faɗi hakan yana miƙewa tsaye, yaran nasa suka bi shi a baya. Yana saƙa mummunar ƙuduri a kan Jidda, wacce ta kasance budurwa ga Bilal. Zamana da mahaifiyata ya sa yanzu na ɗan fara sakin jikina. Gashi ko da wasa ba ta bari na in zauna ni kaɗai, saboda abin da likita ya ce kada a bar ni ni kaɗai saboda BP ɗina ya hau sosai, kuma duk silar tunani. Ranar suna Yaya Aliyu ya ce ba za a yi suna ba saboda ya san abin da hakan zai kawo. Barka ma kawai da 'yan gidansu suka zo sai da aka so a yi faɗa. Wai mama ta zo ta zauna gidan ɗanta, wai ta kwaso tsohuwarta Inyamura sun taho tare. Wannan magana ta tsaya wa mama sosai, a take mutuwar aurenta ya dawo mata sabuwa fil. Hawaye masu zafi suka zubo mata, lallai su mama Ikilima sun cuce mu, amma babu komai kansu suka cuta, don har a wajen Allah ta fi su tunda dai ita bata taɓa cutar da su ba. Hajiya Inna ta kalli ƙawarta Hajiya Kaka ta ce, "Yanzu Ramatu, haka za mu yi ta zama kina tare da wannan ciwon da aka rasa gane kansa, kullum abu ƙara gaba yake yi, ni wallahi gani nake yi ma kamar a mafarki." Ta faɗi hakan cikin damuwa. Mairo da ke gefenta, Mairo da ke gefen Hajiya Kaka tana ɗan yi mata tausa, ita ma duk shirmenta yanzu ta ajiye shi a gefe tun da Hajiya Kaka ba lafiya. A lokacin su Baba Abdullahi suka shigo, Baba Bashir, Baba Auwalu, Baba Kasim suka zauna suna gaishe da Hajiya Inna. Ta amsa ita ma tana musu ya mai jiki, suke amsa mata da sauƙi. Sannan Hajiya Inna ta ce, "A'a, lafiya na gan ku dukanku kun sha manyan kaya haka?" Baba Auwalu ne ya ce, "Ai shi Yaya Abdullahi tare muka fita da shi, ba tare muka fita da shi ba, yanzu dai shigowa ne dai muka haɗu da shi. To shi ne ya ce dama zai zo duba Umma ne, amma mu mun kai kuɗin Bilal ne har da saka ranarsa." Ikon Allah, to Allah ya sanya alkhairi. Suka amsa da amin suna kallon mahaifiyar tasu wacce ke kallon su ita ma har zuciyarta tana jin daɗin ganin kan 'ya'yan nata a haɗe. Bakinta ya fara motsi alamar tana son yin magana. Mairo ce ta lura da hakan ta ce, "La, kaka na son yin magana." Ta faɗi hakan da farin ciki don ta damu da ciwon Hajiya Kaka. A hankali Baba Kasim ya saka kunnensa daidai bakin Hajiya Kaka. Jin abin da take faɗa ne ya sa ya kalli 'yan uwansa da sauri. Kallon mamaki suke bin ɗan uwan nasu da shi, sannan Baba Abdullahi ya ce, "Lafiya na ga duk hankalinka ya tashi? Me ya faru, me ta faɗa maka?" Ya faɗi hakan yana kallon ɗan uwansa. Wata uwar zufa ya sharɓe sannan ya ce, "Ta ce wai ko da ta mutu a cika mata burinta na auren Bilal da kuma Khairat." Ya faɗi haka yana sunkuyar da kansa. Murmushi Baba Abdullahi ya yi sannan ya ce, "Babu komai, ai mu ba mu isa mu tsallake duk wani abin da ta ce ai ba. Fatan mu dai Allah Ubangiji ya tashi kafaɗarta." Ya faɗi hakan cikin damuwa sosai don da za a dawo da ciwon jikinsa da ya fi kowa jin daɗin hakan don mahaifi ya fi gaban wasa. Baba Kasim ya ce, "Amma kana ganin yaya wannan haɗin ya yi kuwa? Kana ganin gashi dai gashi har mun riga da mun kai kuɗi, gashi kuma ta yi maganar Khairat, kuma ga abin da ya faru da rayuwar yarinyar." Murmushi Baba Abdullahi ya yi sannan ya ce, Kasim kenan. Me amfanin gida bai ƙoshi ba a kai wa dawa? Ai ko aure ne da shi ba rana aka saka mai ba sai ya aure ta. Tunda ba shi ke da kanshi ba, mu muka haife shi. Kuma zancen abin da ya faru da Khairat ni ban yarda cewa hakan ya faru ba. Sannan ko da ma ya faru ɗin, dole ne sai ya zauna da ita tunda dai ita ‘yar uwarsa ce, idan har bai rufa mata asiri ba waye zai rufa mata? Ina tambayar ka Kasim. Shiru Baba Kasim ya yi dan ya ga yayan nasu ya ɗau zafi, shi ya sa ya yi shiru ya saka abin albarka kawai tunda dai ba shi da ta cewa, dan su duk abin da yayansu ya yanke shi suke yi, ba su taɓa saɓa masa umarninsa ba.
Yadda ka san mahaifinsu, don kun san an ce babban yaya uba. Hajiya Inna ta ce, "Ni wallahi wani haɗin har zuciyata daɗinsa na ji. Tun da dai wannan yarinya ai 'yar uwarsa ce. Ai wannan haɗin ya yi daɗi wallahi." Ta faɗi hakan zuciyarta fes, don ko yanzu Hajiya Kaka ta nuna wa matan 'ya'yanta darasi akan sharrin da suke ƙullawa Khairat. Don haka ta san zuciyoyinsu kamar za su fashe za ta yi. Kowace mata a gidan su take Bilal ya ce yana son 'ya'yanta, amma shi ya yi kunnen uwar shegu, harkokinsa kawai yake yi. To wannan maganar sosai ta hargitsa kunyar 'yan gidanmu, musamman ma waɗanda dama ba sa sona, ba sona suke yi ba, daga ni har mahaifiyata. Su Mama Ikilima dukkansu jikinsu ya yi sanyi. Wato ita wannan yarinyar duk muguntar da suka yi mata ƙarshe sai dai ta zamo mata alkhairi. In ji masu iya magana suka ce hasada ga mai rabo taki ce. Daga ni har mahaifiyata babu wanda ya san wannan maganar, saboda tun da mama ta zo ko hirar 'yan gidanmu ba mu yi ba, balantana ma har mu ji komai. Ya Aliyu kuwa ya san komai don Baba Abdullahi ya kira shi ya faɗa masa komai. Sannan ya ce kada a sake a gaya wa ita Khairat ɗin. Faɗa mata zancen da za a yi kamar zai janyo wata matsala. Sannan su ma 'yan gidanmu duk iyayensu sun ja musu kunne sosai akan kada a faɗa wa Bilal har sai an ɗaura aure. Yanzu kai Muktar, saboda wannan lalatacciyar yarinyar kake kuka? Yarinyar da a gidan nan har ciki ta yi shine dan na ce ba za ka aure ta ba shine yanzu za ka saka ni a gaba kana kuka kamar wani yaro? To wallahi ka buɗe kunnuwanka da kyau. Ba za ka auri wannan yarinyar ba. Irin tsiya irin inyamurai? Ni ban da ma ubanka da ubanta ciki ɗaya suke. Me zai sa ma in haɗa iri da su? Ka ji dai na faɗa maka. Don ni na tsani haɗa zuri'a da don ni na tsani haɗin aure irin na kakarku da take haɗawa. Kara da kiyashi waje ɗaya a zo a yi ta masifa, to ni haɗin nan ba da ni ba. Don haka ka maida hankalinka. Bara'atun ma da ta liƙe maka ta yi ta gama, ta yi ta gama, don babu 'yar da za ka aura ehe. Ka ji dai na faɗa maka. Tana faɗar hakan ta yi gaba abinta. Sosai Muktar ya ji haushin wannan mummunan zagin da mahaifiyarsa take yi wa sahibarsa Khairat. Sam ko a mafarki ba zai yarda cewa Khairat za ta yi cikin shege ba. Sai gashi ana yi mata ƙazafi da ta yi ciki. Tabbas zai yi amfani da aikinsa na lauya ya tsaya tsayin daka akan wannan ƙazafin da aka yi wa baiwar Allah. Yanzu Alhaji ɗan nawa ne zai auri wannan yarinyar wacce ta zubar da mutuncinta tun a waje har ta ɗauko ciki? Shi ne ni za a laƙaba wa ɗana ita saboda an ga bai damu da kowa ba? Hajiya Ruƙayya, haƙiƙa zan yi miki abin da baki taɓa zata ba idan kika ƙara cewa Khairat ta yi ciki. Me yasa ku mutane a rayuwarku kanku kawai kuka sani? Muƙaddara ma hakan ta faru. Ita sai a ƙi aurenta saboda wannan? Mata nawa ne suka yi cikin shege a gidan iyayensu har suka haihu, kuma hakan bai sa an sake su ba. Sai ita za a ce ba za a aure ta ba? It's not possible. A ce kuma ɗan uwanta ba zai rufa mata asiri ba? Abin da zan gaya miki shine duk ranar da kika ƙara zagin Khairat, ki san da cewa za ki nadamar da baki taɓa tunani ba, kin ji na gaya miki. Ruwanki ki so auren, ruwanki ki ƙi so. Yana faɗar hakan ya fita cikin tsananin fushi. A tun rayuwar aurensa Abdullahi bai taɓa yin fushi da ita irin na yau ba. Sam bai da faɗa ko hayaniya, mutum ne shi mai tsananin haƙuri. Kafin ka ga abin da zai saka shi fushi ana daɗewa. Daɓar ta zauna a kan kujera wacce take three-seater, a zuciyarta tana tunanin ta yadda za a yi wannan auren alhalin ranta baya so. Na fara zuwa makaranta jami'ar Ado Bayero University Kano, ina karantar fannin law. Ban taɓa tunanin zan yi ƙoƙari kamar yadda nake yi yanzu ba. Saboda halin da na tsinci kaina, har yanzu babu wanda ya faɗa mini zancen aurena da Yaya Bilal. Ko a wajen su Rashida ban tsinci zancen ba. Ga mama da muke tare ita ma bata sani ba. Ko a bakin su Yaya Salim kuma babu wanda bai san zancen ba a cikinsu. Muna zaune a aji muna ɗaukar lecture. Wata ƙawata Salima ta ɗan bige ni kaɗan ta ce, Rahama, ga fa mutumin ki nan wallahi yana matuƙar birge ni sosai. Wani handsome da shi."
Banza na yi mata don ni sam hankalina baya wajensa. Yana kan wani note da nake dubawa, ƙamshin turarensa ya sa na ɗago don ƙamshin turaren sak ɗaya da na Yaya Bilal. Yana ɗagowa muka haɗa ido da shi, kyakkyawa ne sosai ba laifi, sai dai ko kaɗan bai kai Yaya Bilal ɗina ba. Na rintse idanuwa na ina jin zuciyata tana ƙuna sosai don tuno da Yaya Bilal. Na yarda a yanzu a tunanin Yaya Bilal a kashi 100 yanzu babu 10 a ciki. Saboda yadda mama take ƙoƙari sosai akan in rage tunani ko kaɗan ne. Hankalina yana can kan tunanin wanda na kwana biyu ban yi ba. Sosai ya ƙurawa Kairat ido kamar zai cinye ta. Yarinyar tana matuƙar burge shi sosai. Yana son mutumin da bai damu da duniya ba, wanda babu ruwan shi da tashin hankali, so silent. Bai taɓa tunanin zai auri mace mara mutunci irin matarsa ba. Ga shegen surutu kamar ako. Amma kuma bata taɓa ganin shi da gemun arziki ba. Idan kaga tana wani lallamin shi, to tana son wani abu ne na kuɗi, to zai ga kalolin tarairaya kala-kala. Yana cikin tunanin monitor ɗin ajin ya shigo. Yana ta yi masa magana amma bai ji ba, hankalinsa yana kan kallon Kairat. Sai da monitor ɗin ya ɗan buga desk ɗin sannan ya dawo cikin hankalinsa, duk kunya ta ishe shi. Kairat ɗin ma hankalinta na can tunanin da bata san wainar da ake toyawa ba. Salima sai dariya take yi ƙasa-ƙasa, ta ɗan bangaji Kairat ɗin sannan ita ma ta dawo cikin natsuwarta. Duk ɗagowarta sai sun haɗa ido da shi. Ta takura sosai tana addu'ar ya fita ko ta huta da wannan mayen kallon. Ina dawowa daga makaranta na ga Yaya Aliyu da Yaya Salim har da Mahir. Muka gaisa da su, hankalina na kan mama dan ban jiyo muryarta ba. Ina zuwa falon na ji tsit, babu sai ƙarar TV da ke kunne. Abun ya bani mamaki dan na san mama a falo take zama. Gabana ya yanke ya faɗi, to ina mama ta je? Babu mai bani amsa, don haka kai tsaye na shige ɗakinta wanda take kwana da ita da kakarmu. Sosai ta yi mamakin ganin babu kowa, sai ta ji kanta har ya fara sara mata, tabbas uwa ta daban ce. Tunda mama ta zo bata taɓa barin na ni kaɗai ba na yi tunani. Hankalinta na kaina, tana bani labarai kala-kala, ni kuma in yi ta dariya. Ina cikin wannan halin suka shigo, sai na ji duk haushinsu nake ji, kamar su suka sa mama ta tafi. Ana cikin haka Anty Khadija ma ta fito, ta wani kalle ni ta watsar, Kairat na hannunta. Yaya Aliyu ya ce, "Kairat, sai kika mama ta tafi ko? Ki yi haƙuri lil sis, ba ta so ki sani ne shi yasa ta tafi, amma ta ce za ta dawo kwanan nan." Wasu hawaye ne suka fara zubo mini, ina kuka na ce, "Wayyo mama na, yanzu waye zai dinga rarrashi na? Mama na tana da lokaci na, ba ta son in shiga wani hali." Sai na fashe da kuka kamar 'yar yarinya. Yaya Salim ya ce, "Haba Kairat, kamar wata 'yar yarinya. Insha Allah za mu dinga rarrashin ki kamar mama tana nan." Ya faɗi hakan yana ɗago haɓata wacce ta gama jiƙewa da ruwan hawaye. Cire hannunsa na yi daga kan haɓata na ce, "A'a Yaya Salim, ba za ku iya kula da ni kamar mama ba. Ku maza ne, dole ko ta wajen kwanciya bacci za mu rabu. Amma mama na har bacci muke yi tare da ita. Ni dai wajen mama na kawai zan koma." Na faɗi hakan ina kukan shagwaɓa. Mahir ya ce, "Kai Anty Kairat, jibe ki ƙatuwa da ke kina wani kuka har da shagwaɓa. Ni idan na kula ma har da majina." Ya faɗi hakan cikin sigar zolaya. Da gudu na tashi na fara dukansa yana karewa da fulon kujera. Ni kuma ina kuka ina dukansa. Su Yaya Aliyu sai dariya suke yi. Anty Khadija ta kalle mu ta watsar. Sannan ta tashi ta ce, Irin wannan taɓara har ina haka? An bi duk an sangarta yarinya kamar wata 'yar bebi." Sosai yayannin nawa suke ta mana dariya, babu wanda bai ji abin da Anty Khadija ta faɗa ba. Dukansu dai sun ji haushin maganar, amma a fili ba su ji ba, suka bar ta kamar wata mahaukaciya. Bata so yin shirunsun ba don abun ya bata haushi yadda ko albarkacin gaisuwa bata ci ba a matsayin matar yayansu kuma 'yar uwarsu. Sosai hankalin Bilal ya tashi, jijiyojin kansa duk sun tashi ruɗu-ruɗu, haka zalika idanuwansa sun yi jawur kamar gauta. Ya ce, "Yanzu mama ni za a haɗa da wannan mahaukaciyar yarinyar wacce na tsana a rayuwata? Yanzu abin da baba zai mini kenan? No, it's not possible. Hakan ba zai faru ba, ba zan taɓa iya auren wannan yarinyar ba.
Wallahi da na aure ta gara in auri mahaukaciya wacce ke yawo bola bola in san abin da na aura. Yarinyar da ta gama gantalinta a titi, to wallahi ba umarnin kaka ba ko umarnin mene ni ba zan aure ta ba. Don Allah Bilal, idan har ka isa, kana ganin kai wuyanka ya isa yanka, kanka ɗaya da mu da kuma mahaifiyarmu, to don Allah kada ka aure ta. Sakarai kawai wanda bai san inda kansa yake masa ciwo ba. Ya faɗi hakan yana matsowa inda Bilal ɗin yake. Alhaji Bilal ya kalli Hajiya Ruƙayya ya ce, ke kuma na gode da abin da kika yi mini, amma ki sani daga ke har ɗanki babu wanda ya isa ya juya ni akan wannan maganar. Ƙanina ma Malik da ya ƙalubalanci abin yanzu sama-sama nake da shi. Kai ba ma shi ba, ko da mahaifiyarta ce ta nuna ba ta so, to bata isa ba. A ƙarshe ina ƙara jan hankalinku da ku kula sosai da abin da zai je ya dawo matuƙar kuka nuna mini isa. Yana faɗar hakan ya wuce fu abinsa. Hajiya Ruƙayya ta kalli ɗan nata sannan ta ce, my son, mahaifinka mutum ne mai kafiya akan abu. Muddin ya sa abu a gabansa to sai ya yi shi. Don haka ka yi haƙuri kawai, amma fa idan ka aure ta ni na saka ka ka gana mata azabar da sai ta gudu da ƙafarta ta bar gidan. Kuma sannan ban yarda ka kusance ta ko da sau ɗaya ba ne. Da sauri Bilal ya ce, Allah ya tsare ni da ko shiga ɗakinta don ban san abin da zan tarar ba. Na tsani wannan yarinyar tsana mafi muni a rayuwata. Zan ci gaba da addu'a da kuma lallaɓa baba. Allah ya sa kada in auri wannan annobar. Yana faɗar hakan ya yi waje abinsa cikin zafin zuciya da ƙuna. Bai san adadin rashin santa da yake yi a cikin zuciyarsa ba. Ko son kallon ta bai yi ma, balantana kuma har ya zauna inuwa ɗaya da ita. Baya fatan hakan ta faru, don matuƙar hakan ta faru to tabbas akwai babbar matsala a gaba. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku tara da mu a zuwan shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kayawa. Ma'assalam.